Al'ummar duniya, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya mai yawa ga muminai ‘yan uwa mabiya Alkur'ani da suke yaɗa saƙonmu yake shiga ko'ina lungu da saƙo don isar da wannan saƙo. Mune musu godiya kuma muna jin daɗi da sharing ɗin da suke mana, kuma aiki yana yin kyau. Yau raddi ne kai tsaye zuwa ga maji daɗin uban daba, ko kuma ka ce kare, kare amma karen na Gombe, da ma karen Abuja ne ko karen Kaduna ko karen Kano, mai da yin mu'amala da karnuka ‘yan uwansa ya koyi darasi a gunsu. ‘Yan uwa da yawa ba su ji daɗin kalmar da na gaya masa na kare ba. Abin da ya sa na ce maka kare, da ya tashi zai mana raddi sai ya ce da mu ‘yan tatsine, ya ce da mu ‘yan ƙalaƙato. Kuma duniya muna faɗe da babban murya, mu ba ‘yan tatsina ba ne, mu ba ‘yan ƙalaƙato ba ne. Muna addu'a da babban murya, Allah Ubangiji ya karya tatsina da ‘yan tatsine. Allah Ubangiji ya karya ƙalaƙato da ‘yan ƙalaƙato. Allah ya karya izala da ‘yan izala. Allah ya tabbatar da addinin musuluncinsa. Ai duk mai ƙauna annabi zai ce amin. To ya haura iyaka ne, fa man itaba alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya haura muku iyaka, Allah bai hana ku haura iyakarsa ba. Ya hauro ne shi sa muka haura. Kuma dama nan alƙawari ne mu a gunmu, in dai ka hauro, ko a ce uwar da ta tsuguna ta haife ka, ko a asibiti ta haife ka, ko a gida, wallahi sai mun yaga ka. Raddinmu na yau ya kawo aya cikin Suratul Nahl, yana nuna wa duniya cewa bayanan da suke cikin hadisai su ne bayanan da annabi ya yi na Kur'ani. Mu kuma muka ce ƙarya ne, ba inda Allah ya faɗa haka a cikin Alkur'ani. Hasali ma shi hadisai, bayanan hadisan sun yi yamma ne, bayanin Alkur'ani kuma ya yi gabas, ba su ma haɗa hanya ba. Ya kawo aya wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Wannan aya da ya kawo don biyan buƙatarsa, akwai fassara guda biyu akan ayan nan. Fassarar farko ta mabiya Alkur'ani, wa anzalna ilayka dhikra, Allah ce mu muka saukar maka da wannan Alkur'ani litubayyana linnasi, dan ka bayyanar da shi ga mutane. An saukar ma da shi ne ka bayyana wa mutane shi. Me za ka bayyana wa mutane? Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu sai ka bayyana musu. Lokacin da Allah ya saukar da Alkur'ani, annabi kaɗai Allah ya saukarwa, ba wanda ya sani. In yayi shiru bai magana ba, ba wanda ya sani duk duniya. Matarsa bata sani ba, ‘ya'yansa ba su sani ba, abokansa ma ba su sani ba. Man kana aduwwal Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. Duk wanda ya kasance maƙiyi ne ga mala'ika Jibril, fa innahu, domin shi mala'ika Jibril, nazzalahu, shi ya saukar da wannan Alkur'ani. Kaji anzalahu damirin abu guda ɗaya ne, saboda kar ka ma zo da coge. Sai Allah ya ce to shi ya saukar da wannan Alkur'anin ala qalbika, akan zuciyarka, amma bi iznillahi, ba da izinin sa ba, da izinin Allah ya aiko shi ya saukar. To shi yasa Allah ya ce to ya saukar da wannan Qur'ani ne litu bayyana linnasi, dan ya bayyana wa mutane. Me zai bayyana mutane? Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar zai bayyana musu. Kishiyar bayyanawa boyewa, kishiyar boyewa bayyanawa. Kamar yadda Allah ya gaya mana, wa iza akaza Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi to wala taktumunahu wa nabazuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi samanan qalila fa bi'sa ma yashtarun. Allah ya ce wa iza akaza Allahu mithaqal ladzina utul kitaba, tuna lokacin da Allah ya riƙe alƙawari ga waɗanda ya bawa littafi. Menene alƙawarin? La tubayyinunnahu lin-nasi, dan su bayyanar da littafin ga mutane, wala taktumunahu, kada su ɓoye. Me kishiyar ɓoyewa? Bayyana. Me kishiyar bayyana? Ɓoyewa. Wannan shine fassara ta farko, annabi ya bayyanar da Qur'ani kada ya ɓoye shi. Na farko kenan. To akwai fassara ta biyu da ita suke amfani da ita, sai su shigo da wasu abubuwa daban. Wa anzalna ilayka dhikra, Allah ce mu muka saukar maka da wannan Alqur'ani litubayyana linnasi, dan ka yi bayanin Qur'anin, ba ka bayyana ba, ka yi bayanin sa, amma ka yi bayanin sa ga mutane. Bayanin me annabi zai yi a ayar ma? To Allah ya ce yi bayanin Bukhari ko Muslim ko yana in iskar littattafan, a litubayyana linnasi, dan ya bayyana yi bayanin ne ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar zai yi bayani.
Ba zai yi bayanin wani abu wanda ba Alkur'ani ba. Don haka abin yana ban mamaki, kai kare na Gombe, ka karanta littafin Abdulwahab, littafin aƙida tauhidi, kuma gashi baka da tauhidi. Ka karanta har yanzu baka iya gane shirka, kana yin shirka tarayya da Allah baka gane ba. Shi yasa na gaya muku wannan littattafan ko kun karanta su ma aikin banza ne. In kuna so ku gane tauhidi, sai kun dawo cikin Alkur'ani. Bari ka gane yadda Allah ke ba da umarni da yadda Allah yake so a yi bayani a cikin Alkur'ani. Mu ɗauki Annabi Musa. Allah ya turo Annabi Musa zuwa wajen mutanensa. Wa iz qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Qalu atattakhiduna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Annabi Musa ke gaya wa mutanensa cewa inna Allah, haƙiƙa Allah, ya amurukum, yana umarta ku. Wannan umarnin da wannan umarnin da umarnin cikin Qur'ani duk ɗaya suke, saboda umarnin Allah ne. Da wanda ya karanta wancan umarnin da wanda ya karanta wannan umarnin wuta za su tafi. To Allah ne ya umarce ku ku yanka saniya. Qalu, suka ce, atattakhiduna huzwa, ka riƙe mu izgili, ka nemi mu izgili. Qala, ce a'udhu billahi an akuna minal jahili. Tsarki ya tabbata ga Allah in kasance cikin jahilai. Allah ne ce in yanka saniya. To bari ka gane wayannan mutanen sun fi ku sanin Allah da tauhidi. Me suka ce? Qalu, suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Domin ji ud'u lana rabbaka, sun san saniya, suna rayuwa da saniya, suna ɗaukar saniya su yi aiki. Amma me ya faru? Sai suka ce da Annabi Musa, qalu ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, ya gaya mana wace irin saniya ne. Ba shi Annabi Musa ne zai yi bayanin saniyar ba. Dan ka gane kuma Annabi Musa sai ya ce qala innahu yaqulu, innahu qala, in ji Annabi Musa, innahu yaqulu. Wane ne innahu ɗin nan? Addamir yaqudu ila Allah, wato Allah ne ya ce in gaya muku innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanin baina zalik. Saniyar ba yarinya bace, ba tsohuwa bace, awanin baina zalika, tsakatsaki ce. Fa al'umma tumar ku aikata abin da na Allah ya umarce ku. Kaga litubayyana linnasi, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana, su ma bayanin suke nema. Amma Annabi Musa ya musu bayani? A'a, ba Annabi Musa ya musu ba. Qalu, suka ce ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha. To Annabi Musa suka ƙara gaya wa Annabi Musa, to roƙa mana Ubangijinka ya gaya mana wacce kala ce saniya. Annabi Musa bai san fara ba, bai san baƙa ba, bai san shuɗiya ba. Me yasa shi bai bayanin ba? Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara'un faqi'un launuha tasurrun naziri. Qala innahu yaqulu, Allah ya ce in gaya muku, ba ni nake muku bayanin ba. Bayanin fa ji, bayan an ce su yanka saniya, bayanan yanka saniyar ma Allah ne yake. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara'u, ita saniya ce yalwa, faqi'un launa, wacce ta kai matuƙa a yalo, tasurrun nazi, da ka ganta zaka ji ka ji daɗi a ranka. To wato bayanin ma Allah ne yake yi, kamar inda Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'd ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'in. Kai karnuka arna, anya za ku ba za ku dawo Qur'ani ku gane Qur'ani ba, ku daina shirkan nan? Allah ya ce waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar minal bayyinati, na daga bayanai da hujjoji, wal huda, Alqur'ani kenan, ba wani littafi mai wannan taken huda, wanda yake da shirya, min ba'd ma bayyanahu linnasi, bayan mun yi bayani, fil Bukhari, fil Muslim, cikin wannan arna yan iska, fil kitabi, a cikin Alqur'ani, ula'ika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum Allah. Allah ya tsine muku karnuka. Mu ma mun ci Allah ya tsine muku albarka karnuka. Wallahi tallahi arna ne za ku mutu kafirai zindiƙai. Malam karen Gombe, tunda ka taɓo, ai wallahi sai ka ji mu. Wallahi ƙa'ida ne. Ɗan uwa, ku yi masa shiyar. Assalamu alaikum wa rahmatullah.